Masu kallo da saurare, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci a cikin shirinmu na Kasuwa Gidan Hada-Hada, wanda SP Hausa TV Abuja take gabatar muku da shi. Inda a koda yaushe wannan shirin ya shahara wajen lalubo muku manyan mutane wanda sunan su ya shiga a harkar kasuwanci, noma, kiwo, haɗin siyasar zamani da ma tattaunawa da duk wani wanda sunan sa ya shiga a duniya. Inda a yau za mu tattauna da mai girma ciyaman na masu harkar man gyaɗa a wannan kasuwa mai albarka, inda za mu ji daga bakin shi. Ranka ya daɗe, za mu so mu ji cikakken sunanka da ma sunan kamfani.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Nuhu Musa Muhammad. Ina harkar man gyaɗa ne a nan Dakata Small Scale. Muna producing ɗin man gyaɗa ne GNC.
Ranka ya daɗe, za mu so mu ji cikakken sunan kamfani da kuma wani yanayin lokacin da kamfani ya ɗauka yana wannan aiki.
Aƙalla a ƙasara na kai shekara 6 kenan da farawa tsakani da Allah. Ni dai yaro ne a cikin harkar, to amma alhamdulillah, muna Allah godiya, sai dai kuma da yake harkokin ba za a rasa ƙalubale ba daban-daban dai. Ana ɗan fuskantar su ba, masha Allah.
Aƙalla adadin matasa nawa ne a ƙarƙashin wannan kamfani? Adadin mutane nawa ne a ƙarƙashin wannan kamfani?
Aƙalla a ƙasara ina ganin adadin da mutane da suke neman abinci a ƙarƙashin mu kaɗan dai daga ciki, saboda yanzu yanayi ne na rani. Aƙalla a ƙasara za mu kai 36. Za mu kai 36 yanzu dai a ƙasar wanda suke. Season ne ma dai gaskiya dai mukan kai kamar mutum 70 ma dai da wani abu. Iya ma'ana iya factories namu. Amma in sauran gurare ne dai ba ma dai adadi gaskiya tsakani da Allah. Dai ja ra'ayina a ciki, kin san ita rayuwa ba zai yiwu a ce mutum ko yana zaune haka kurum ba. Ko da a ce da wata harka za ka ga wasu abubuwan ana sha'awar ana yi, kai ma za ka yi sha'awar ka yi shi. Musamman kuma a ce harka ce wacce ake producing abubuwa ne. Shi ne dalilin na yi sha'awa kuma har Allah ya sanya mana albarka a cikin shi. Kuma ga shi har wasu suke nema a ƙarƙashin mu. Alhamdulillah.
Me yake kawo muku koma baya a wannan
Koma bayan mu a cikin wannan sabgar, muna fuskantar ƙalubale musamman na wuta. Saboda haka muna fuskantar ƙalubale musamman na wuta. Muna
Me kake ganin
maslaha ita ce a cikin harkar tamu, muna kira ga gwamnati ta kawo mana tallafi a cikin harkar nan, musamman ɓangaren wuta. Musamman ɓangaren wuta muna fuskantar ƙalubale tsakani da Allah ɓangaren wuta. Saboda mu yanzu a nan wutar da muke sha, bisa la'akari duk da dai ba da ya kamata dai in fito da wannan ba, amma dai muna fuskantar ƙalubale tsakani da Allah na tsadar unit. Muna da tsadar unit a nan tsakani da Allah. Menene tsadar unit? Musamman mu a nan in mun sha unit 10 in aka fasa kuɗin wutar, za ki ga kuɗi ne masu yawa. Idan aka yi la'akari misali game da kamar kudancin mu nan da arewa, misali kamar dai mu nan Kano, kika yi la'akari misali da kudu, yawanci inda suke shan wuta za ki ga unit ɗin ya bambanta. Wanda su farashin da suke biya kuɗin wuta za ki ga kaɗan ne a kanmu. To dai muna kira ga gwamnati ta kawo mana tallafi a ciki, a daidaita mana al'amuran namu.
A ranka ya daɗe, za mu so ka tallata kamfanin nan, wala Allah wani zai ga shirin nan yayi sha'awar mu'amala da wannan kamfani.
Masha Allah. Haka muke so dama. Muna producing ɗin mai ne mu na GNC, ko da Allah zai kawo kasuwa. Sunan kamfani na sunansa NAF Oil.
Ya capacity ɗinku yake da wannan
Ya capacity ɗin ku in ka haɗa da sauran kamfanoni?
level ɗin production ɗinku?
Gaskiya aƙalla baya ma iya ganewa tsakani da Allah. Dalili kam saboda aikin da muke yana da yawa. Da aƙalla a ƙasar muka kawo gyaɗa, misali mun kawo gyaɗa tan, misali ka kawo tan kamar mota ɗaya haka. Kan iya kaiwa tan 30. Allah ya taimaka in dai Allah ya sa sun bar wuta kwana ɗaya zuwa wayewar gari ma, misali kamar da yamma an gama in har Allah ya sa da wuta. So ka ga aƙalla a ƙasar tan 30 ɗin nan za a iya samun mai aƙalla a ƙasara kamar drum kusan 70 ma dai kenan.
Dan kuma da ka me alfanun wannan sana'a? Na ga kuna fitar da kuli-kuli, kuna fitar da wannan, ga kuma mata na gani. Ya kake ganin gudunmawar wannan sana'a?
Ka san gurin aka ce wannan guri ne da ake production, dole ne za ka ga abubuwa daban-daban wanda ake cirewa. Ni na cire mai, na cire kuli, then an sa mai a refinery an wanke su. Akwai wani abu da ake cirewa mai datti wanda ake kira a wurin mu dai mu rejecting ne, ka gane, reject ne a su kuma waɗannan matan da kake gani, su kuma shi suke zuwa suke ɗan saidawa, shi suke riƙe gidajensu, ma'ana suke saidawa, suke ɗan uzurrukan su na daban. Abu ne dai wanda ake cirewa kamar datti ne ake saidawa da masu kiwon aladu haka. Su wannan dattin da suke siya, su kuma su ne suke gyarawa, suke saidawa, suke riƙe gidajensu. Ma'ana ma dai wasu suke riƙe kansu a haka, tunda wasu zawarawa ne, wasu kuma sun tsufa, ba wata sana'a da za su yi. Wannan shine mafi sauƙi a gare su, suka zo ake ba su wasu kuma, amma dai sai dan tsakani da Allah dan siya suke.
Shi kuli-kuli mai kuke da shi?
Shi kuma kuli-kuli masu kamar wannan masu kiwon kaji like olam suna zuwa su siya haka a motoci. Ko yanzu ma gashi nan ana loda mota ne za su ɗauko. So da kuma sauran small scale haka, masu producing, masu ba kaji abinci haka, ƙananuwan kamfani suna zuwa suna siya.
Ranka dai, za mu so mu ji cikakken lambar ka da kuma adres da mai neman ƙarin bayani.
Namba na shine 090 63061,000.
Address fa?
Address shine Dakata, Sabo Area, small scale. Insha Allah.
Kai, sauran kai ko?